Ɗaurin ɓoye kashi na 5. Alhamdulillah. Indo matata, yau ke ce a gari? Kalma mafi muni kuma kalmar da ta fi tsana kenan daga bakin Ɗanladi tun shekarun baya da suka gabata har yau. Bata taɓa ganin ɗan akuya mara kunya irinsa ba tun a baya. Neman tsari take da shi, balle a yanzu da ta soma samun sa'ida da sauƙin wahalar rayuwa da kuma ta san inda duniya ta dosa. Bata iya bashi amsa ba illa ce masa da ta yi, "Ɗan matsamin malam, zan wuce, sauri nake." Haba Indo, yanzu fi sabilillahi ba za ki haƙura ki karɓi matsayin miji ba, ki je ku zauna tare da ƴan uwanki? Na ga dai ƴar uwarki ce Abu, shekara da shekaru kin kasa haƙura. Duk abin da na dinga yi miki sharrin shaiɗan ne da sharrin zuciya. Ɓacin rai ne kawai da wadda ta ƙunso, ɓacin ran da ta ƙunso da take ɓoyewa ne ya taso ya ƙara tokare mata cikin zafin nama da zafin zuciya. Ta kewaya shi ta yi gaba abin ta, ya ci gaba da binta yana magiya, sai dai a banza ta ma banza ma ta fi shi a wajenta, domin sam bata ma kalle shi ba, bata masa kallon mai hankali. Ta sani cewa tsantsar kidahumanci da jahilci ne ke damun shi, su kaɗai sun isa su sa shi su maida shi mahaukaci tuburan, bare kuma ga shegiyar mai saurin tarwatsa rayuwar koma waye, wato ƙwaya wadda yake afawa lokaci-lokaci. Bata taɓa zaton inda yana da cikakken hankali zai iya tararta ya dubi ƙwayar idon ta ya mata magana ba, bare kuma menene. Bai ƙyale ta ba sai da ya ga ta shiga cikin gida sannan ya haƙura ya juya yana jin takaicin rasa Indo da yayi. Tana kiyasta yadda ta yana kiyasta yadda ta yi kyau da yadda kuma ta goge, wadda da tuni can yana ta moranta, a halin yanzu gashi yana can yana fama da Ladidi. To, takaitacce kenan kuma farko a cikin littafin mu mai taken Ɗaurin Ɓoye, wadda ya samu rubutowa daga Anti Safiya Abdullahi Musa Huguma. Keɓantaccen waje ne wadda yake ganawa da muhimman mutanensa, wadda a siffa ya fi kama da lambu. Waje ne mai matuƙar kyau da ƙawatuwa, wadda ya ƙawatu da shuke-shuke da kujeru irin na kaba. Daga gefe guda kuwa wani magangarar ruwa ne mai matuƙar kama da ƙorama. Za ka yi zaton ƙaton wuri ne, ba a cikin kamfani yake ba, saboda yadda aka tsara shi da ƙawata shi. Kallo ɗaya za ka yi ma wajen ka fahimci ɗan ƙaramin taro ake gudanarwa a wajen, saboda yadda grass carpet ɗin wajen ya ɓaci da robobin kayan ci da na sha. Khalifa ne a tsaye a cikin mutane wadda baƙi ne daga ƙasar waje wadda za su yi haɗin gwiwa a wajen buɗe wani kamfani. Da sauri ɗaya daga cikin yaran shi wadda yake riƙe da wayoyin shi ya matso inda yake tsaye, sai da ya tsaya daga bayan shi cikin girmamawa, sa ana fa kiranka. Hannun shi kawai ya miƙa ya amshi wayar, ya ci gaba da magana da Mr. James. Bibo ɗinsa ce, ya san mai kiran ko da ma bai duba ba, amma duk da haka sai da ya duba sikirin ɗin. Khadija, abin da ya gani kenan kamar yadda ya zata. Bai samu damar ɗaga wayar ba har sai da suka kammala maganar su da Mr. James, suka yi sallama sannan suka shige motoci sun fice daga kamfanin baki ɗaya. Da sauri ɗaya daga cikin yaransa ya sake matsowa da niyyar amsar wayar ɗin ya adana ta. Ɗaga masa hannu Khalifa ya lokacin da ya danna kiran Khadija, sannan ya ja baya jikin wasu fulawan da aka yi wa ado masu kyau. "Muhammad, ni kake kin ɗaga wa wayata kake wa wulaƙanci?" Abinda ta soma faɗa kenan. Ya ɗan ciji lips ɗin shi kaɗan kana ya ce, "Afuwa, ina wani uzuri ne, mun tashi lafiya, mun tashi lafiya." Sai da ta ɗan ja iska kafin ta amsa, "Lafiya lau. Ya ake ciki ne wai? Gaskiya fa jiran nan yayi yawa. Har yau kana nufin kuɗin ba su samu ba ne? Haba dan Allah." Ya danne ɓacin ran shi da takaicin da ke damun shi, ya yi magana cikin dakiya da dauriya ce, "Kada ki damu." Haɗi da tabbatar wa kansa ita ma Khadija ta riga ta faɗi da jarabawa, bata kai labari ba kuma bata sanya jarabawar ba. Su nake ta ƙoƙarin haɗawa ba su samu ba ne, 10,000 ce kaɗai ta samu. Can ƙasa ta ja tsaki tana ƙunƙuni sannan ta ce, "Ka kawo 10,000 ɗin, zan toshe wata kafar da ita, da babu gwara babu daɗi." "To shikenan, zan kawo. Kar ka wuce nan da ƙarfe 4 saboda ina so na fita unguwa." "Babu damuwa." Ƙit ta kashe wayarta, ya cire daga kunne yana kallon ta gami da kaɗa kai. Har izuwa yau dai jiya yau abin yake, dukansu kamar a tare aka haife su, tsabar kamanceceniyar hali. Allah sarki.
Yaya talaka yake wadda ba shi da komai kafin ya samu macen aure kenan, ya yake yi a wannan rayuwa, a wannan zamani? Yaya talaka mara abin hannu yake fama yake fama? Yaya ake talaka mara abin hannu yake yi ya samu soyayya ta gaskiya? Da wannan tunanin zucin ya miƙa wa Jibril waya, inda ya amsa ya miƙo masa ɗaya daga cikin keɓantattun wayoyin shi wadda kira yake ta shigowa tun ɗazu. Bai ba shi ba ne, kawai ganin wata wayar yake amsawa. Ya karɓa ya kara a kunne, kana ya soma takawa domin barin wajen. Yana fita ma'aikata suka soma kimtsawa, suka fara kimtsa wajen ɗin da kawar da duk abin da ya kamata wata dauɗan a kai ta shara komai ƙanƙantar ta. A gefe ɗaya ko na labarin namu, kusan jiran da ya saba yi mata yau ɗin ma sai da ya yi shi. Yau kan ma jiran da ya mata ya wuce na kowane lokaci. Bai damu sosai ba saboda maganar da yake yi ta cikin waya da ita tun ɗazun ne ta ɗauke masa hankali. Wai maganar da yake a waya ne mai muhimmanci ya ɗauke masa hankali. Ya jima a tsaye a ƙofar gidansu sanye da wani yadi mai matuƙar sauƙin kuɗi wadda aka yi wa ɗinkin riga iya gwiwarsa da gajeren hannu. Irin yaduddukan nan ne da ake saidawa a kan farashi mai sauƙi. Duk da haka yadin da ya ta mishi kyau saboda baiwar ƙiran kyau da Allah ya yi masa. Daga takalmin gafansa zuwa hular kansa masu ƙananan kuɗi ne, duka baƙaƙe. Mota guda uku suna nan a gefe sun masa rakiya, to sai dai a halin yau sun shigo har zuwa cikin layin nasu, amma suna tsaye a bayan ƙofar wani gida ne wadda aƙalla daga gidan zuwa gidan su Khadija gidaje ne guda huɗu a tsakiyansu. Waya ya ɗaga ya ƙara kiranta. "Gani nan," ta faɗa sannan ta kashe tana jan tsaki. Kamar wani kuɗin arziki ya kawo mini, sai kyau iya kyau, amma babu abokan tafiya. Wannan kyan da kake da shi, da shi ne kuɗin da kake da shi. Lallai kam ko da mummuna ne kai, ai da sauƙi. Haba da Allah, kyau ba kuɗi ai wahala ce, tunda ba da shi zaka rayu ba, kuma kyan naka ma zaka loƙa shi a goshi ne, zaka loƙa shi a goshi kai yawo da shi ne. Ta faɗi haka ita kaɗai tana mita lokacin da take gyara mayafinta. Babu wata cikakkiyar fara'a ko sakin fuska a fuskar nan nata ta iso. "Mun yi ni lafiya?" "Lafiya lauya, mutanen gidan suna lafiya," ta amsa masa ciki ciki. Ina saƙon? Ta buƙata kai tsaye saboda tana tantamar idan ma ya iya kawo 10,000. Ga su nan, ya faɗa yana ware hannunsa da suke harɗe a ƙirjinsa ba tare da ya motsa daga inda yake ba. Yana ƙara karantar yanayinta da take ciki. Ya cire hannunsa ya sa a aljihun wandon shi. Ganin hakan ne ya sanya ta ta ɗan saki ranta har da ɗan washe haƙora. "Ok, to mu shiga daga ciki mana," ta yi magana tana duban ƙofar gidan nasu haɗi da mai da idanunta kan shi. Kafaɗunsa ya ɗaga duka biyu alamun babu buƙatar haka. Ya zaro kuɗi ba tare da ya dube ta ya ce, ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Ba sai mun shiga daga ciki ba, abin da kika fi buƙata na kawo miki, kuma a yau ne na zo mu yi sallama na ƙarshe na wuce." Bata fahimci inda zancen sa ya dosa ba saboda hankalinta yana ga kan kuɗin da ya ciro daga aljihunsa, wadda kai tsaye bata ce ba za ta ce ga adadin su ba. Bandir bandir ne sababbi kalkal ya miƙa mata guda biyar, sai yan 500 500 guda biyu su kuma waɗanda a can ya maida su aljihunsu. Irga kuɗin nan ta yi. "Nawa ne kuɗin?" "Naira 500,000 ne." 10,000 ya ƙara zarowa daga yan 500 500 ɗin nan ya miƙa mata yana kallonta. "Ki lissafa ki gani sun cika." Irgawa ta yi ta ga 10,000 ne, ga kuma 500,000 a gefe. Amsa ta yi cike da zumuɗi, a ƙasar ranta take fatan samun ƙari. Ta lissafa kuɗaɗe cikin ƙwarewa ta ce, "Sun cika cif cif." Sai da ya ƙara ƙare mata kallo sannan ya ciro waɗansu bandir ɗin yana duban ta ya ce, "Nawa kike buƙata a baya?" 30,000 ne. Ta yi fari da ido, addu'arta ta karɓu kenan. Cike da zumuɗi wadda ya kasa ɓoyuwa ta ce, "40,000 nake buƙata, ina zaton za ta ishe ni komai da komai." Ya ƙara miƙa mata kuɗin nan sannan ya ce, "Za ki iya gane nawa ne a nan?" Cikin zumuɗi ta washe bakinta ta ce, "Yes, duk bandir ɗaya ₦100,000 take ɗauka." To wannan idan an haɗa duka ya zamo nawa? In 500,000 kenan. Ya gyaɗa kansa, hannunsa ya maida cikin aljihu, sai da ya ɗan shaƙi iska ya furzar, kana ya ce, "To ki riƙe su duka na baki." Idan idanuwanta ta zaro baki buɗe tana kallon kuɗin da suke hannunta. 500,000 ne, ga kuma 10,000. Kai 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 Muhammad, please, da gaske kake wai? Dama ka samu kuɗi ne mai yawa tarawa kake, wasa kake min kenan? Haba, har ka tayar min da hankali. Oh my God, sweetheart, I love you. Na gode, na gode. Ni na sani dama ba za ka taɓa bani kunya ba. Ashe dai wasa kake mini. Ƙwarai kuwa, gwada ki nake yi, kuma kin yi failing na jarabawa, ba ki ci jarabawar ba. Khadija, kin faɗi warwas, har abada kin faɗi wannan jarabawa.
Sai da ta saurara daga murnan da take duk daga uban kuɗin da ke hannunta. Jin kalamansa na ƙarshe ya firgita ta, kamar yaya, wace irin jarabawa kuma? Murmushi ya mai ƙara masa kyau, ya sake fitar da kyan surar shi, sai kawai ta ga a yau ya fi ma kullum da koyaushe da yake zuwa gare ta kyau. Ya zaro wayarsa yana daddannawa. Waya ne da Khadija ta bi ta da kallo, idan ma ba ta manta ba, wancan satin sun taɓa tafiya kasuwa ita da wannan saurayin nata, ta tambayi kuɗin wayar, ta ji kuɗin wayan ya fi ƙarfinta. Saurayinta ma da ta tambaye shi ya saya mata, sannan ya dubi wayar ya ce, "Ba ki da hankali Khadija, kuɗi kike so ba ni ba, ga kuɗi nan, kuɗi sun fiye miki soyayya ta, su ne a gaba da komai, hakan ya sa na kawo miki, ga su nan na baki su a madadina. As from today, ki sa a ranki cewa baki taɓa sanin wani wai mai suna Muhammad ba a rayuwarki, ko mai kama da shi ki sa a ranki baki taɓa gani ba, ki sa a ranki kamar a mafarki alaƙar mu ta taɓa wanzuwa." Ya ƙarishe yana kashe wayarsa haɗi da maida ta aljihunsa, fuskarsa da murmushi wadda ke ƙara masa kyau, cike da mamaki, baki buɗe da al'ajabi da takaicin halayyar 'yan matan yau. Yayin da ya yi gaba, sake baki ta yi tana kallonsa saboda lissafinta ya gama dagulewa baki ɗaya. Kunya da tsoro ne ratata suka kama ta saboda ta fahimci waye shi. Take kunya da tsoro suka mata da baibayi. Tsoron suɓucewarsa daga hannunta take lokacin da ta gane cewa irin mijin da take ta daɗe tana nema ne da mafarkin samu. A cikin ƙoƙarin kare kai ta buɗe baki da niyyar bawa kanta kariya, sai dai ina, isowar wasu manya-manyan motoci ne gare shi guda uku. Take da sauri Ilyas ya fito daga cikin yaran shi, ya buɗe masa bayar mota ya shige, haɗe da sake shigewa aka rufe. Ko waiwayowa bai ya kalle ta ba kallon ƙarshe. Tana kallo suka janye motoci, haɗaɗɗun motoci guda uku, suka bar ta a tsaye riƙe da rafan kuɗi a hannu. A haka har suka ɓace daga layin. Tana tsaye tana bin kwaikwayen baƙaƙen motocin nan da kallo. Mamaki ne ya daskarar da ita, da gaske wannan shine ainihin Muhammad ɗin, ba wadda ta sani ba? Shin mafarki take ko kuma gizo idanuwanta suke mata? Ina ƙara mai da dubanta ta yi kan kuɗin, ta ga tabbas suna nan a hannunta, ta ƙare musu kallo. Ƙwaƙwalwarta ne ya ƙara ɗaurewa, tana jin wani yanayi ya ɗaure ta mau, ta rasa me za ta aiwatar. Takaici ne kawai ya ƙara kama ta, tana jin wani irin yanayi. Ta kai hannu ta kai kuɗin nan hancinta ta shinshine su, lallausa kuma daddaɗan ƙamshin turarensa ke tashi wadda ke kwantar da zuciya da hankali. Take nadama da dana sani suka lulluɓe ta. Yaya aka yi ta kasa ɓoye zalamarta akan son kuɗi? Yaya aka yi ta kasa gane cewa Muhammad ba ƙaramin mutum ba ne? Iya motocinsa kaɗai da ta gani da suke biye da shi da kuma kyautar da ya mata a halin yanzu sun isa su ba ta amsar cewa shi ɗin babban mutum ne, wani ne shi ɗin. Shi ɗin isasshe ne, isasshe ma cikin isassu. Ba ta jin za ta iya haƙura da shi, asara ce a gare ta wadda ba za ta iya jure rashinsa ba. Samun irin shi a wannan zamani tamkar gudun ya da ƙanin wani ne ga ‘ya mace. Mai rabo ke samu, za ta san yadda za ta lallaɓa shi ta kowane hanya ta dawo da shi rayuwarta. Tabbas sai ya zamo mallakinta cikin rayuwarta, sai ya zamo cikon burin rayuwarta. Jiki a salube ta juya ta yi cikin gida tana riƙon kuɗin nan wani yanayi, zuciyarta cike da zulumi da nadama da fargaban kada ta rasa shi a rayuwarta har abada. A gefe guda ɗaya na labarin namu kuwa, a ɓangare gudan kuwa, a gaggauce ta tsame hannunta daga cikin filo ɗin da take fulawan da take kwaɓawa kai, ta ɗauraye hannunta ta goge jikinta, wai ta goge da tawul, sannan ta fito daga kicin ɗin nan domin amsa kiran da Momi Sa'ada ke ta kwala mata ba tare da ta yi la'akari da aikin da ta sa ta ba. A cikin bedroom ɗinta ta tarar da ita tana zaune gefen gado, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga turarukan wuta na lodi-lodi da alama lissafin su take. Har 'yar lelen nata ta iso, tana nan gaban madubi tana shafe-shafe da ƙale-ƙale kalkale kalkale, saboda yau fita ce ta musamman, za a yi dinner ne na wata cikin ƙawayenta na makaranta wadda take aure. Ƙawaye ne irin na 'ya'yan ji da kai da kuma ɗaukar duniya da faɗi. Dukansu kayan da su kansu kayan da za ta sa a ranar odan su ta yau musamman bayan an musu ɗinki na musamman. Ba a ma maganar jaka da takalmin da za ta amfani da su a ƙafafunta da jaka da takalmi. "Momi, gani," Aisha ta furta tana risinawa gefen Momi. Wayarta ta ajiye sannan ta dube ta.
Saura me da me ki kammala ne? Ƙarfe 6 na yammaci za su soma taron fa, kuma na san tana can tana jira. Momi, na gama komai da komai, shi donut ɗin ne, donut, donut. Aikin banza, ba shi da daɗi. Kamar ba zai isa ba, shi yasa na ɗan ƙara yawan shi. Zai kai kamar nan da minti nawa? Ta tambaye ta tana kallon agogo. Mai yiwuwa awa 1 ko minti 50. To ki sauri da Allah ki gama, saboda ke kaɗai kika rage muke jira. Sannan zan aike ki ki kai wa matan nan sako. To Momi, ta faɗa haɗi da miƙewa tare da ƙoƙarin ficewa daga ɗakin ɗin. Idan kin gama, ki ɗebi komai da komai ki yi min packing ɗin shi, ki haɗa masa dambun kazar nan duka da komai, ki kai wa Daddy wadda kika masa last week. A yau nake zaton Hamid zai dawo, gobe zai shigo wajena, cewar Asma'u da ke goga jambaki a kan leɓɓanta, wadda take bata umarni ba tare da ta juyo ta dube ta ba. Abin da kawai ta amsa mata da shi to ne ta fice tana cewa a ranta, autan maza Hamid, saurayin Asma'u kenan da ta zaɓa a cikin dubun samarin da Allah ya bata a matsayinta na budurwa 'yar kwalisa, wadda har a ranta take ji a duniya ana damawa da ita a ɓangaren kyau da ado da gata ta kowane fanni. Hamid ya yi wa Asma'u tazara 100%. Tana jin ya dace da tsarinta, ya kuma yi mata daidai da ra'ayinta. Hamid matashin saurayi ne, ɗan kasuwa mai ji da kanshi kuma mai ji da gata da dukiya da ji da isa. Mutum ne shi mai matuƙar shegen son a girmama shi, yana matuƙar son matsayi, haka zalika kuma ya tsani mu'amala da duk wani wadda ba shi da ƙashin arziki a tafiyarsa. Tafiyarsu ta zo daidai da Asma'u ne saboda katarin hali da aka yi wadda halinsu ya zo guda. Soyayya suke bugawa, wani irin so Asma'u take masa wadda ke ba wa kowa mamaki irin son da take masa. So ne da basu taɓa ganin ta yi ma wani ɗa namiji shi ba, saboda ta jima tana jan maza a ƙasa, tana ɗaga musu kai tare da hura musu hanci saboda baiwar kyan da Allah ya bata da iya kwalliya. Uwa uba gatan da ta samu daga wajen uwa da uba, kasancewar ta auta a gidansu. To sai dai tashin farko ta mato wa Hamid, ya rushe duk wani plan ɗinta, ya tafi da zuciyarta, ya rushe duk wani burinta. A halin yanzu babu wadda bai san da zaman soyayyarsu ba. Haka zalika ta tsaida shi a matsayin wadda za ta aura. To sai dai iyaye ba su shigo lamarin ba, saboda tana da plan ne sai ta gama digiri ɗinta za a soma maganar aurensu. Shi ɗin ma hakan ya masa, yana so ya yi komai da komai wadda yana tafiyar da komai nashi daidai, suna gudanar da soyayyarsu cikin farin ciki, hankali kwance. A gefe guda, jinin Aisha da na Hamid sam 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 bai haɗu ba ko kaɗan. Akwai bambancin halayya wadda ya sanya hakan tsakaninta da shi gaisuwa ne, sai kuma idan ya zo ta miƙa masa kayan maƙulashen da Asma'u take sa ta ta miƙa, wadda take haɗa masa, ta kama gabanta. Yana ji da kai da kuma girman kai da kuma ɗaga kai da kuma ɗagun kai, yana jin kanshi shi ɗin wani ne, wannan halayyar a jininsa take. Cikin awa guda ta kammala komai cikin abubuwan da duk ya kamata ta gama, har wanka ta shirya cikin wani lafiyayyen leshinta bayan ta naɗe jikinta da lafaya wadda ta dace da shigarta. Ita ɗin ma abociyar son kwalliya ce. Bayan ta gama komai ne ta shirya. A gefe guda ita ma ta gama nata kwalliyar, duk da ita ma ba ma abociyar son kwalliya ba ce. Hakan ya sanya in kaso 50 na kyawunta ke ɓoye, wadda idan ba ka mata kyakkyawan kallo ba, ba za ka sani ba. Ita dai kam ka barta da son ƙamshi, tana da matuƙar son ƙamshi, kuma ga dukkan turaren da take amfani da shi ba mai hayaniya ba ne. Sai ka matsa kusa da ita za ka fahimci sirrin ƙamshin da ke tashi a jikinta. A hankali kwance, mafi yawancin lokuta ta fi amfani da turare ne masu matuƙar daɗin ƙamshi, wadda sai kuma body spray masu kyau da daɗin ƙamshi da take amfani da su tamkar wata babarbariya. A falo ta tarar da Momi a tsaye tana amsa waya, sai dai daidai lokacin da Asma'u ta fito ba banza ba, ta kashe awa guda tana kwalliya, ba ƙaramin kyau ta ba kan ba laifi. Duk wanda ya ganta dole sai ya sake juyawa ya kalle ta. Ankon leshin ɗin ya yi masifar karɓar ta, uwa uba makeup ɗin da ta yi. "Hi Mommy, sai na dawo," ta yi magana haɗi da ficewa da hanzari tana kaɗa makullin mota. Ita ɗin ma hannu kawai ta ɗaga mata, cikin ɗaga murya take cewa, "Ki yi ƙoƙarin dawowa da wuri kafin daɗin ku ya dawo, kin ji na gaya miki."
Daga haka ta maida hankalinta ga wayar da take ta ci gaba da yi. Hannun kujera Aisha ta samu ta zauna, idanunta na kan fim ɗin da ake haskawa a tashar Ziwol, hannayenta rungume a ƙirji tana jiran Momi ta gama wayarta ta bata umarnin tafiya. Sai da ta gama sannan ta dube ta. Na sa Usman ya sanya komai a cikin mota. A motar Asma'u za ku je saboda ita ta fita da tawa. Na mata bayanin komai. Ki gaishe ta idan kin je. Ta amsa mata haɗi da miƙewa ta fice daga falo yayin da ta bar Momi a zaune saman kujera tana kwala wa ɗaya daga cikin 'yan aiki kira ta kawo mata drinks. Hajiya Laraba ƙawa ce ta kud da kud ita da Momi, to sai dai akwai bambancin halayya tsakanin su. Hajiya Laraba mace ce mai matuƙar kirki da sanin ya kamata, mutunci ƙwarai da sanin darajar ɗan adam da jan mutane a jiki. Faran-faran ne da ita da rashin girman kai duk da uban arzikin da Allah ya bata. Sannan ta isa a lokacin da ta isa da kayan ɗin ba ƙaramin murna ta yi ba, ta buɗe tana dubawa tare da cewa masha Allah, wannan daga gani aikin Indo Aisha ne ko? Murmushi Aisha ta yi cike da jin kunya har fararen haƙoranta suka bayyana bata ce komai ba. To sannan ki da aiki. Lallai kam Hajiya Sa'adatu tana morar mai girki. Yauwa mama, ta amsa sannu sai mata tana wasa da yatsunta. Gashi dai kuma duka su Muslima tun shekaran jiya suka gudu gidan biki suka bar ni a gidan nan sai ni kaɗai da 'yan maza, 'yan mazan maza. To don Allah ki sauri, ba zama suke ba gidan ɗin babu daɗi. Duk sai in kasance ni kaɗai. Ta yi magana lokacin da mai aiki ke ajiye mata kayan motsa baki. Ruwa kaɗai ta zuba ta sha sannan tana sauraron mama da ta ɗaga waya tana kiran yaronta. Sai da ta gama wayar ne take jan Aisha da hira. Bata da saurin sabo a wasu lokuta, amma dai takan yi ƙoƙarin sakewa da mama suna ɗan taɓa hira. Sallamar matashin saurayin ne ya katse musu hiran da suke jefi jefi. Banda abin Ahmad kuma sai ka je ka zauna, ka san amfani za a yi da kayan, to ka hanzarta da Allah ka miƙa mata. Ta yi magana tana miƙa masa makullin mota bayan ta miƙe ta nufi ɗakin ta haɗi da cewa bara na baka waɗannan kuɗin ka kai mata, ni ina jin sai gobe zan samu shigowa. In kafar nan tawa yau dai kan ta matsa mini sosai sosai. Na ji, ya amsa mata yana gyara zaman shi kan kujera, idan shi na kan Aisha wadda ta gaida shi a sanye kamar yadda hakan yake a yanayinta. Ya amsa mata yana tambayar ta Momi. Daga haka falo ya sake ɗaukan shiru inda mama ta fito ta sallame shi ya wuce. Sam ana ta tafiya mama ta yi har sai da ta yi sallar isha'i ta tilasta mata cin abinci. Kyautan turaruka masu kyau ta bata da agogon hannu kafin su wuce. Hannu bibbiyu ta sa ta karɓa haɗi da godiya. Haka Aishatu abin da ke yi ne ke ƙara burge mama saboda yanayin nutsuwa da halayya da tarbiyyarta. Suna dab da shigowa unguwarsu wayarta ta soma ringin, da mamaki ta ciro ta domin duba mai kiran saboda ta san bata da wadda zai kira ta a wannan lokaci. Ba ma a wannan lokaci ba, da wuya in kana zaune da ita kaga kira ya shigo wayarta saboda bata da mai kiran nata, bata da wadda ya damu da ita a rayuwa baya ga aminiyarta. A cewarta idan kaga kiran Momi ko na Asma'u a wayarta to ƙaruwa ce. Ina lallai kuwa Asma'u ce ke kiranta. Tana shirin sallama, bata tsaya ta saurari sallamar ta ba bare ta amsa mata, ta soma magana da alamun a ɓacin rai take. Momi ta ce mini ta aike ki gidan Momi Laraba. Ki bar abin da kike yi ki same ni da ke da Usman ɗin Amina Event. Ita kashe wayarta yayin da Aisha sauke ajiyar zuciya ta yi bayan ta sauke wayar daga kunnenta tana maidawa jakarta ta ce da Usman, Usama, Amina Event Center za mu je, ka san wajen aiko? Dariya ta bashi har sai da ya murmusa. Cikin sautin murmushinsa ya ce da ita, na sani mana Aisha, wani ɗan garin Kano ne bai san da wannan waje ba, sai dai ire-iren ku kifin rijiya. Ita ɗin ma dariya ta yi tana ganin menene haɗinta da wannan waje. A yadda ma ta ji ƙawarta na faɗi tana faɗin haɗuwar wajen, ta san to lallai kuwa ba tsaran shigarta ba ne. Amma dai me za mu yi a wajen? Usama ya jefo mata tambaya. Yaya Asma'u sai ta ce wai mu je can, mai yiwuwa ɗauko ta za mu yi, amma ai da mota ta tafi, menene zai sa mu je wajen ɗin? Ni ma ban sani ba Usama ta ba shi amsa haɗi da lafewa akan kujera tana mai da kanta tana kallon titi. Ita ba ma abociyar doguwar magana ba ne, hakan ya sa yau dai sautari Asma'u kan soke ta da kalmar maciji, kalmar macijin sare ka noke. Ta yadda da hakan har yau cewa dai ita ta yadda a halittar ta ce wannan shirun ɗin.
Babu wanda ya ƙara magana daga cikinsu har suka kai wajen taron. Wajen adana motoci ya nema ya fake. Aisha ta soma kiciniyar kiran Asma'u jifa jifa, tana bin wajen da kallo wadda yake da haske sai haske, sai dai ba tarwai ba, amma hakan ba zai hana ka ganin yadda haɗaɗɗun maza da mata suke kai kawo ba a cikin ado da ƙawa. Sau biyar tana kiranta tana katsewa ba tare da ta ɗauka ba. A na shidan ne ta ɗauka, shi ma cikin kunnuwanta cike da kiɗan da ke tashi daga ainihin rufaffen rufin ɗakin taron ta ji muryar Asma'u. "Wai mene?" Abinda ta soma cewa kenan. "Muna waje fa mun iso." Tsaki ta ja. "Ba na son ƙauyanci, daga zuwan ku sai kawai na bar abin da nake in zo gare ku. Ki jira in gama mana." Ta kashe wayarta, ita ɗin ma ta kashe, tana nan a tsaye tana jira. Amma Usama ta ce wai mu jira ta. To bara na ɗan zaga ne ma na kama ruwa, babu damuwa, ta furta haɗi da buɗe mota da ta fice ya fice. Ta ciro wayarta, a ƙanƙanin lokaci ta soma browsing, tana duba abubuwa masu amfanin da suke nan da alaƙa da karatunta. Jin shirun yayi yawa ne, gashi awa 2 kenan, sannan babu Asma'u, babu dalilinta. Tayar da motan nan dai, tayan mota dai ta yi faci yayin da suke nan. "Ko za ki fito ne na sauya wata kafin ta fito?" Ta ji Usama na faɗa ta setin windon da take. "To ba matsala." Ta fito tana mai da wayar ta jaka, inda ta buɗe murfin motan ta fito. Idanuwanta ta sake sanyawa tana ƙarewa wajen kallo. Tana nan a jikin motar a jingine tana ci gaba da kallo jifa jifa. A minti 10 Usama ya gama canza tayar mota ya koma ciki. Ta ce, "To barni barni dai a nan tukunna, na gaji da zama a cikin motar ma." A gurguje take yake takowa daga ɓangaren nasa zuwa ɓangaren amminsa. Shigar baƙaƙen kaya ya yi baki ɗaya har zuwa takalminsa high top ɗinsa, sai dai ratsin ja da yake jiki da kuma agogo. Agogon hannunsa yake ɗaurawa, wadda ya sa bai ma lura da Zinat ba. Ƙiris ya rage su yi gware da juna, ya ja baya yana ci gaba da ɗaura agogonsa yayin da Zinat ke ƙare masa kallo cike da so da ƙauna da sha'awa haɗi da burgewa. Ya mata kyau sosai, hakan shigarsa ya burge ta. Khalifa ba dai kyau ba, za ka kalle shi, musamman ma in yi murmushi. Ya ɗan yi baya kaɗan ya ƙara dubanta, ya ci gaba da gyara wuyan rigarsa. "Zan ɗan leƙa dinan wani abokina ne wadda yake haɗa." A shagwaɓe ta ɗan dube shi haɗi da buga ƙafa take cewa, "Kai ya Khalifa, amma dai ka sani na riga na gama haɗa maka dinner, yana kan dining ko?" "Don't mind, ba zan jima ba, zan dawo zan ci, ka yi alkawari." Ta yi magana tana langwabar da kai, murmushi kawai ya ƙwace masa. Yaran nan na bashi mamaki matuƙa, wai sun manta baya ne ko kuma yaya, ko kuma an sani ne ba su yi ba saboda ƙanƙantar shekaru. To ko sun sani takewa suke yi? Oho, na yi ya faɗa binsa kawai tai suka jera har zuwa ɓangaren Amme. A falo suka tarar da Amme kamar koyaushe tana zaune kan kujera sanye da hijabi, hannunta riƙe da carbi, al'adar ta kenan ita kuma, musamman da yake ba a jima da gama sallar isha'i ba. Amal ce a gefenta tana shan fruit. Daga idanu ta ta sakar masa murmushi, bai ma iya dizgi ba, hakan yasa ya maida mata. Ya ƙarasa gefen Amme ya zauna akan kafet kamar yadda al'adarsa take da amminsa. Bai saba zama a sama ita ma hakan ɗin ba. "Eh, ka fito Khalifa?" "Eh, na fito Amme. Na su Haidar ne." Murmushi Amme tai tana taɓe baki. Nan ya ci wanka ya fice. Ya ce wai ya ga alama sai ya kawo min surika har gida tukunna zaka farka. Murmushi yayi shi ɗin ma yana shafa somar kansa cikin jin kunya. Ya san jirwaye Ammi ke masa mai kama da wanka, bai maida amsa ba. Ya ce, "Ammi, zan leƙa wajen bikin Mus'ab ne." "Ikon Allah, lokaci yayi kenan." "Eh wallahi, to Allah sanya alkhairi, ka miƙa masa saƙon taya murna ta. Zai ji insha Allah sai na dawo. Allah ya tsare hanya." Amsawa yayi da amin, ya miƙe zai fice. Zinat ce ta rufa masa baya tsam, Amal ma ta biyo su. Dab da za su isa jikin motocin ne ya jiyo muryar Amal na tsaida shi. Dakatawa ya dube ta, ta ƙariso, bata damu da Zinat da ke wajen ba, cike da shagwaba ta ce, "Yaya, amma fa na ce ka kai ni shopping, ka ce ba ka da lokacin fita da daddare, kuma wannan uzurin yana ɗaya daga cikin abin da ya kama kamar dole. Later za mu yi wannan." Ya fita ya katse korafin da ta soma jerowa. "Yauwa yaya, na gode." Ta yi magana cikin farin ciki, ta san cikin ruwan sanyi ta rama abin da Zinat ta yi mata ɗazu na karɓe girkin da ta yi niyyar yi wa yaya Khalifa. Har motoci guda uku nan sun fice a tare suka bar harabar suna tsaye, sai da suka gama ficewa sannan Zinat ta ja tsaki ta yi gaba zuwa cikin falo da gudu gudu.
Sauri sauri Amal ta bi ta da harara, sannan ta bi bayan ta suka yi ciki. Ranta ɓace ta hau step ɗin nan tana yi wa amarya sallama da niyyar sai gobe, idan san ba yanzu ta so barin wajen ba. Amma Momi ta katse mata hanzari, ta kira ta kan lallai ta biyo su Aisha su dawo gida yanzu yanzu, saboda daɗin su ya dawo yana tambaya, ta masa ƙaryan ta aike su dukansu gidan Hajiya Laraba. Cikin takun shi da ke nuna baiwar da Allah ya masa, ya hauro mazaunin ango da amarya, domin kuwa ya shigo ne a makare. Mus'ab kuwa kamar zai ki karɓan uzurinsa, ya kafe lallai sai ya ƙariso nan ya ba da uzurinsa wajen amarya. Saukowa ta yi a hankali saboda yanayin tsinin takalmin da ke kafarta, dab da za su gota juna, idan shi ya sauka kan nata. Yanayin haɗaranta ne abu na farko da ya ja hankalinsa, tafiyarta, nutsuwarta da adanta. Da hanzari ya ƙariso wajen ango da amarya, suka gaisa, ya juya ya ce masa yana zuwa. Ita kaɗai ke sakin tsaki jifa jifa saboda komawar ta gida da bata so ta yi ba. Yana biye da ita tana ci gaba da tafiya, yana ci gaba da karantar yanayinta. A haka ta iso kusan wurin parking space ɗin da yake nan. A hanzari da hanzari ya ƙarisa ya cin mata, a bayanta ya tsaya, sannan ya mata sallama. Ta ɗan tsorata, hakan ya sa ta waiwayo ta dube shi. Da fari ta so ta gaya masa magana saboda yadda ta tsorata, amma tashin farko da ta ga yanayin da yake da ƙwarjinin da ya mata, sai ta gimtse bakinta. Alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba, tare suke.